Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci, da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 22.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari kan mitoci 22 da 25.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi, da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran. A Najeriya, gwamnatin Kano ta gudanar da babban taron lalubo hanyoyin magance matsalolin daba da kwacen waya. Kasar Habasha ta kama mutane kusan 100 take zargin su da alaka da ƙungiyar mayaka masu ikirarin jihadi ta IS. An cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin dakarun Siriya da mayaƙan Druze.
Tun bayan bayyanar fuskar matashiyar 'yar jarida Hauwa Halliru Gwangwazo, 'yar asalin jihar Kano, a shafukan sada zumunta na sashen Hausa na Radio France International da ke Faransa, matasa da dama suka rikice saboda ganin yadda ta ƙware wajen isar da saƙonni ta hanyar yaɗa labarai. Matasan dai suna rikicewa ne suna masu faɗin cewa matashiyar tana da kyau sosai, sannan kuma tana da ƙwarewa wajen gabatar da labarai. Ta dai fara aiki ne a gidan rediyo Premier da ke Kano, ta riƙe matsayin mai gabatar da labarai na rana da kuma sauran shirye-shirye. Kana daga bisani ta yi aikin horo na watanni 7 a sashen Hausa na Radio France International a reshensu da ke birnin Ikko, Najeriya, inda kuma a yanzu haka ta fara aiki a matsayin mai gabatar da labarai a wannan dai gidan rediyo na RFI, inda take gabatar da labaran ƙarfe 8 na safe da kuma haɗin gwiwa don gabatar da sauran shirye-shirye. To sai dai ba iya gabatar da labaran ne yake rikita matasan ba. Kyawunta, muryarta da kuma yadda take nuna salo wajen gabatar da labaran suna rikita matasa da dama, kai ba ma matasa ba, har da manya masu aure. Ganin hakan ne ma ya sa mata da yawa suka fito kafafen sada zumunta na zamani suna nuna rashin jin daɗinsu kan yadda gidan rediyon ya nace wajen nuna fuskar wannan matashiyar 'yar jarida. Jama'a da dama suna ta bayyana ra'ayinsu kan abin da ke wakana tsakanin matashiyar da kuma sauran matasa masu yin comment a comment section. To sai dai ba iya nan aka tsaya ba. Manyan masu gabatar da shirye duka sun yi rubutu a kai, ciki har da malamai. Sheikh Abdulrahman Umar Sautu Sunna matashin malami ne daga Bauchi, inda ya bayyana a kafafen sada zumunta nasa na zamani yana mai cewa haramun ne a ƙara saka kyamara a kan wannan baiwar Allah muddin bata saka niƙabi ba, saboda fuskarta ta zama fitina a cikin al'umma. Duk da dai shehin malamin bai yi ƙarin bayani kan wannan guntun rubutu da ya yi ba, amma hakan baya rasa nasaba da kyawun matashiyar 'yar jarida wanda ya saka maza da mata suka rikice a kanta. Wasu suna cewa dukkan abin da suka mallaka za su iya ba da shi domin su samu soyayyarta, wasu kuma na faɗin inda za ta bar aikin jarida tsaf za su aure ta, kai wasu ma na cewa za su iya kashe kansu domin su same ta, wasu ma na faɗin cewa dukkan abin da yake cikin duniyar nan za su iya ba da shi domin samun soyayya ko kuma samun zuciyar wannan matashiyar 'yar jarida. Shin a ganin ku ya kamata a bar wannan matashiya ta ci gaba da yaɗa labarai, ko kuma da ya kamata a bi shawarar malamin domin a dakatar da ita?
Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16. Karfe 7 kenan agogon TU da Ghana.
Karfe 5 agogon
Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16.
Kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari kan mitoci 22 da 25.
Hauwa Halliru Hauwa Halliru Gwangwazo. Hauwa Halliru Gwangwazo. Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. A Najeriya, al'ummar Zamfara na gudanar da zanga-zanga kan matsalar tsaro bayan halaka akalla mutane 100 a 'yan kwanakin nan. Mayaƙan RSF sun kaddamar da hare-hare a Sudan yayin da matsalar jin kai ke ƙara ta'azzara. Akalla mutane 50 ne suka rasa rayukansu a wani hatsarin jirgin saman Rasha. Muna ɗauke da labarin wasanni, sharhin jaridu da Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya maye gurbin sunan Jami'ar Maiduguri da Muhammadu Buhari domin karrama marigayi tsohon shugaban ƙasar. A gaban shugaba Nguema ya bayyana shirin ƙasar ne na baiwa ɗalibai tallafin karatu a ƙasashen waje. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sama da yara 17,000 aka kashe, 33,000 suka jikkata a yaƙin Gaza. To yanzu Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. A Najeriya, 'yan bindiga sun kashe 'yan sa kai 70 a Plateau yayin da alkalma ke cewa mutanen da 'yan ta'adda suka kashe a watanni 6 sun zarce na bara. Hukumomi sun tabbatar da mutuwar mutane da dama yayin zanga-zangar tunawa da maido da tsarin demokuraɗiyya a Kenya. Trump da Netanyahu sun nanata shirinsu na tilastawa Falasɗinawa ficewa daga Gaza.